Gane.
Ke da ke ko balayin ba zai tsinke.
Natu, motsin wa kika ga ya fito daga falo yanzu?
Ba kowa, Hajiya Salma.
Babu wanda ya fito?
Ban ga wanda ya shiga ba, ban ga wanda ya fito.
To shikenan, in kin ga tsofaffin karuwan nan sun shiga, zo ki gaya mini.
Ok, to ba matsala.
Wannan ba zai yi amfani da babban makami zai amfani ba. Amma kuma idan bai amfani a wani wurin ba, zai amfani a wani wurin.
Lafiya? Ya Aisha, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki bani wannan wukar. Dan ina buƙatar ta da gaggawa, dan ita ta kawo ni cikin kicin ɗin nan. Dan Allah ki bani.
Lafiya? Ba zan taɓa baki wukan nan ba sai na baki shafaka daga wannan da.
Me ke faruwa? Ba zan bayar ba, ba wanda ya isa in bashi wannan muciyar dan sai na aiwatar da abin da ne niyya.
Ba za ki ban ba?
Dalla kan ki dame, na ce ba zan bayar ba. Ke kurma ce ne? Na ce ba zan bayar ba sai na aiwatar da abin da ne niyya, kin ji.
Zo miyo masa bore.
Haƙuri kuɗan ba a sanni iyali.
Mu huɗu ne matanka.
Ku kyala wancan ba tsari na gida ne.
Da ke da ni mun gane.
Ke da ke ko balayin ba zai tsinke.
Mun yi shirin mi bore. Tunda kullum haƙin mu kake yin tauye. Mun amince maka. Ku zo miyo masa bore.
Haƙuri kuɗan ba a sanni iyali.
Mu huɗu ne matanka.
Ku kyala wancan ba tsari na gida.
Okay. Kí ló máa ṣe? Kí ló máa ṣe?
Sannu. Safara'u.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai to wannan aiki. Wai na yin iskan ne. Gaskiya ta mu je ɗaki.
Ha! Gida sai ka ce a gidan yari? Wai, ƙarami? Wai, kana nufin haka za mu zanna yau? Ai yau babu zaman lafiya a gidan nan. Ƙarami?
Babba.
Ana nufin zaman da za mu yi yau ba za ci abinci ba kenan a gidan nan?
Ok, ba ɗora abinci ba?
Kana nufin zuwan Safara'u shi zai hana mu ci abinci? To in fa ban ci abinci babu zaman lafiya a nan gida. Ni fa kaga in fa ba za a ci abinci, masifa da bala'i, ba za ba a taɓa zaman lafiya a gidan nan ba. A bani ci a ga aiki, a hana ni ci a ga ɗan karan lalaci. Ba wanda ya isa hana ci abinci a gidan nan. In ko ban ci ba to babu zaman lafiya a nan gida. Haba.
Yanzu dalilin zuwan Safara'u gidan nan shi kenan za mu zauna ba ci abinci ko Ya ci abin da yake a jikinsa?
Haba. Wa? Waye Safara'u? Zuwan Safara'u sai ya hana a fasa cin abinci a nan gidan?
Ai ko babu wanda zai ci abinci a cikin gidan nan yau. Duk ni ma hutuna ne.
Zuwan Safara'u gidan nan shikenan za a canza mana ra'ayi? To annoba ta zo gidan, ita da aurenta ma da yake ya haramta. A haramtacciyar aure aka mace ta biyar.
To kai ma an baka ci abinci ba na sati ɗaya, me za ka ji?
Ina ko aikin ga ita fa dole tauraruwa mai wuya ta bayyana a gidan nan. Maganin ta kawai addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen fitarta a gidan nan. Dan masifa kan ba mu ga kowa ban dai Safara'u a gidan nan. Addu'a za mu yi, Allah ya kawo ranar fitarta, shine kawai.
Ku zo miyo masa bore.
Aya! Ana auren mata huɗu, baba tun da ya aure ta biyar. Haba. Kai kuma da ke dankali ne, ka tsaya su gudun abun ma bai dame ka ba.
To me zan ce? Sai da suka yi da mu.
Sai yadda aka yi da kai dai.
Inda aka yi da mu dai.
Sai yadda aka yi da kai. Sai dai yadda aka yi da kai.
Inda aka yi da mu dai.
Haba. Ni yadda na ga dama zan yi a gidan nan ne. Kai.
Yau. Kai ƙarfin ka ya fi ƙarfin ka mana. Ya fi ƙarfin ka ne? Yawwa, ka yi daidai.
Lafiya za ka shigo min ɗaki haka ba sallama?
Menene haka? Menene ba?
Ban gane ba. Lafiyanka kuwa? Ina fatan da wata magana ka zo min ba don falin amaryarka ba, don ba zan saurare ka ba.
Kada ki manta da yaro da bai ba da yake wannan gida is under my custody.
And so?
I must tell you this. Na ga kina kanku yana rawa wallahi.
Kanka da yake rawa ba namu ba.
What?
Eh.
Okay. Idan kun ƙi ku bi ni, wallahi one after the other zan rubuta takarda in sallame shi.
Ta fi nono fari, gidan uban mu ai ya fi da akan gidanka ko?
Oh!
Eh.
Okay.
Yes.
Ah, ku shirya. Akwai kira da ɗan sanda zai yi muku. Kun daki yaron mutane saboda ya zo a mata. To, ku mata ne, ita ma mata. To, ɗan sanda zai kira ku. A yi shari'a.
Ka je can ka samu wanda ya illatar maka da amaryarka, ba ni Aisha ba. Kana ji na ko?
Okay, look. Kí ló máa ń ṣẹlẹ̀?
Kai ka san wannan.
Onídàkú ẹ̀.
Can ta matse maka.
Kí ló máa ń rí Gwammaja? Kí ló máa ń sọ̀rọ̀?
Kai ka san wannan.
A ka kure wannan ƙofa sosai, kada wani ya shigo, kada wani ya fita kuma.
To, oga.
I told you, close the door, keep it locked.
Ba mai shigan Allah. Yes.
You understand?
Yes.
Ina babba?
Ai babba ina ga iya can iya wurin bacci sai
Hey, babba problem. Babba na problem. Shi babba every day bacci, bacci, bacci. A'a. Na wetin? To, idan ya tashi bacci, ka ce dole wannan kaya yi sauri sauri ya goge shi.
Kenan oga, zan gaya masa.
Aha.
To oga.
Ya yi sauri ya goge wannan kayan dala. Wuce.
Ya nake jin ƙara oga, wannan ƙarin ba na lafiya ba.
Akwai wani abu da yana faruwa. Wuce.
Oga, bari in je in duba gani.
Ah, let me go.
A oga, bari na je dan duba.
Ni mai gida, ni ne mai gida.
Oga, bai dace kai ka je muna cikin.
Wane mai gida? Wane mai gida?
Kai ne mai gida.
Ah, kai kai gadi. Ni kuma shiga cikin gai mai yake faruwa.
Da baka nan ne da.
Ni mai gida. Ah, ni ga tunda nan, tunda da bana nan, shi ne za ku je.
Oga.
Ah, ah. Hey. Dare. Ah, kí ló máa ń ṣọ̀rẹ́? Kí ló máa ń ṣọ̀rẹ́? Jókòó, jókòó. Oní dáfọ̀ ẹ̀.
Him now. Kun bugi mutum kuma wannan ba ki tunanin wannan zai kashe mutum.
Ai daman na ɗauka ne don ya kashe mutum, saboda wannan 'yan haramun ɗin sai na kashe ta da wannan abin.
Look, ku ina hankalin ku yake? Kuna mai da kanku kamar jakin dawa. Eh? Bring it.
Me?
Bring it now.
A'a, ba zan baka ba. Amfani da shi.
To in baki bani zan yi miki wani abu da ranki zai ɓaci yanzu yanzu nan.
Kana nufin saki ko? To ka sake ni kuma sai na raba ka da ranka da wannan abin har in ka sake ni.
Ba saki ba. Ba ni so dole.
In kai baka mutu ba, su za su mutu.
A'a. A'a. Ke ma ki ce kin jiyo ihun da na ji kenan.
Ai duk wanda yake cikin gidan nan dole ya ji wannan ihu.
To ai ba ma cikin gidan nan ba, hatta makwabtan da ke tare da mu sai sun ji wannan ihun da take yi. Yanzu ma dai ina dai Salma take?
Kin ga, yi sauri dan Allah ki hanzarta ki gaggawa mu je mu cece ta, za fa su iya kashe ta fa.
Ka ko me ya faru haka aka yi maka wannan ɗauri? Ko da kisan kai kai ai sai haka. Sai dai kawai a sa maka ankwa a baka.
Kin ga, mi saurin kwance shi domin ya samu relief.
Inna shi ne ce a ɗaure ni a nan gurin saboda ina adawa da zuwan Safara'u gidan nan.
Inna ji dawa. Kin ga, ina tunanin akwai wata maƙarƙashiya tsakanin Innatu da Safara'u.
Tabbas ba za a rasa nono a riga ba, amma kuma mu kwance shi in muka je can ma ƙarasa.
Ba dai suna yadda da maganan Baba Tunde ba? Ba su ga komai a gidan nan ba. Babu abin da suka gani. Ku taimakon da nake nema a gurin ku, yi gaggawa ku agaza ku kwance.
Ni fa ina ga akwai wani ƙullalla tsakanin Innatu da Safara'u.
Tabbas ba za a rasa nono a riga ba, amma kuma mu kwance shi in muka je ma ta ta ƙare sai sun gane kuransu.
Tsallake ka fita, kai ma ka yi jingogo.
Ɗan gajere.
Alhamdulillah, ashe muna da ragowar masoya a duniya.
Ka gani ko? Ka fara da kwancewa.
A'a ha. Muna da ragowar masu ƙaunar mu a duniya. Tab! Allah mun gode maka.
Zo miyo masa bore.
Haƙuri kuɗin ba a sanni iyali.
Huɗu ne matanka.
Ku kyala wancan ba tsari na gida
Da ke da ni mun gane.
Da ke da ke ko muna yin ba zai tsinke.
Mun yi shirin mi bore da kullum haƙin mu kake yin tauye. Mun amince ma kayo duk ne gare mu kana babboye. Gare ka min yaba ƙauna yau da zuwanta to sai ta yo sauyawa.
Tsaya ka ji Tunde. Ku fidda ita a tsarin ku ne ki.
Kace abokiyar sana'a ce.
Gida ta biyo da za ta yi don
Tambayar ka ya zama dole.
Ku toshe kunne idanu ku yo kulle.
Ni dai ban gane ba, ni dai fari na ga yayi gari na. Ranar na je baya sai na gansu suna shewa ban gane. Da ita da walakin kafin da ita ku je ku yi ba na gida.
Salma ki bi na a sannu.
Baba Tunde haƙina kake sai
Aisha ta hau masa gona.
A'a ba ni
Innatu? Innatu? Fito, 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 fito. Da Allah ki fito.
Ki fito mana.
To, ba shi ba ne ba.
Ba shi ba ne ba.
Da Allah.
Sai wani ɗari-ɗari kike yi.
Ke kuma ina za ki tafi?
To ai ni ca ne gwara ko in koma gida.
Ki tafi ina? Ai har ki tsaya a yaƙin ƙarshe da ke. Ina za ki tafi?
Gaya mata dai.
To shi kenan.
Ko ke fa?
To shi kenan. Na yarda. Na amince zan tsaya a yi faɗan ƙarshe da ni. Amma kun san ku biyu ne kuka san sirrin Tunde da matan shi da abubuwan da yake cikin gidan nan.
Wannan Haka ne.
Dan ni ban san komai ba. Kuma ni kun ɗauke ni alƙawari bisa, kun ɗauke ni kwangila bisa ba ku bani ko sisi ba. Kun ce idan aka gama komai daga ƙarshe za ku dunkule kuɗi na dunkule ku biya ni.
Ni kuma na amince na biyo ku. Don haka yanzu ni dai zan dinga bin ku. Duk abin da kuke yi zan bi ku sau da ƙafa, mu yi yaƙin nan, mu ga ƙarshen abin har mu ci nasara, mu wawashi dukiyar da muke so.
Yawwa 'yar gaske. To ki kwantar da hankali ki, ai tun da muka yi miki alƙawarin nan, tun da muka ce za mu biya ki, za mu biya ki. Haba.
Ai idan batun kuɗi ne kar ki ji komai.
Ai ki haƙuri bari ki
Kar ki ji komai akan batun kuɗi. Ina zuwa. Ai akwai wani sirrin Tunde a cikin gidan nan.
Kina nufin akwai wani babban sirrin Tunde a cikin wannan ɗakin?
Tabbas kuwa, ina zuwa.
Tsaya ina to. Ni ina matar Tunde? Ban san sirrinsa ba sai ke?
Ke dai ki bari kawai ta ɗan fito mana da wannan sirrin ai. Ki zuba ido, kika san ko da shi za mu ci su da yaƙi? Ni mu samu abin da muke so? Eh, mu tsaya dai tukuna.
Ai kin ga sirrin da nake faɗi.
Tabbas.
Kin yi gaskiya, Innatu.
Wannan Innatu shine babban sirri. Allah ya miki albarka.
Ki yi maza ki tafi. Ni zan tafi.
Ku zo za mu fito. Kin san wani abu?
Ina jin ki.
Da wannan makamin da shi za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, gaba ɗaya mu gama da su. Gaba ɗaya mu gama da su. Sannan kin ga burin mu ya cika, sai mu wawushi duk dukiyar da muke so na Tunde. Sai mu ƙara mai.
Kar ki san wani abu. Tunde da ke ganin shi. Ai wani abu ne jincina, wani babban kogi ne wanda za mu riƙa kwarfarsa, wanda ba mai kafewa ba ne shi.
Haka yake. Mu je. Uwar gida, uwar munafunci. Wato kina da ba ashe kina sauraron duk abin da muke. Munafuka. Wato har kan tsaya kika kina kallon mu ma?
Kisan kai za ku yi a nan gidan? Inda ba maza a nan gidan shikenan? Haka ake yi? Kuna kashe ta a nan gidan ba mai fita. Gaba ɗaya an kama mu.
Kina ma share, kina ma share. Ah, na ji tsoro wallahi. Kai da
Yauwa, daman ke ya dace inda ka ke nake ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma?
Kai.
Ku zo mu yo masa bore.
Haƙuri kuɗin ba a sanni iyali.
Mu huɗu ne matanka.
Kai. Gawa biyu za a yi? Subhanallah. Jama'a! Ku kawo taimako! Bawan Allah zai mutu.
Taimakon wa? Sai na kashe ta. Sai na kashe ki. Ai da yi ke zancen.
Zo mu yo masa bore.
Haƙuri kuɗin ba a sanni iyali.
Mu huɗu ne matanka.
Ku kyala wancan ba tsari na gida
Da ke da ni mun gane.
Ke da ke ko balayin ba zai tsinke.
Mun yi shirin mi bore, tunda kullum haƙin mu kake yin tauye. Mun amince ma kayo dukunkune gare mu kana ɓaɓɓoye. Gare ka min yaba ƙauna yau da zuwanta to sai kayo sauyawa.
Tsaya ka ji Tunde.
Ku zo mu yo masa bore.
Haƙuri kuɗin ba a sanni iyali.
Mu huɗu ne matanka.
Ku kyala wancan ba tsari na gida
Da ke da ni mun gane.
Ke da ke ko balayin ba zai tsinke.
Mun yi shirin mi bore da kullum haƙin mu kake yin tauye. Mun amince ma kayo dukunkune gare mu kana
Sakina ni na gamsu.
A'a baba Tunde, ni ma ba zan jure
Ki kar ki same ni baki ba ruwanki da sabgan nan ta iya. Kai ka ji zancen banza na shiga uku matan za su guje ki haƙuri ke Salma.
A'a ba ni bari wannan bai dace.
Aisha na zo ya fedi.
A'a ni ma ba ni bari ban yarda.
Ki haƙuri Ladidi.
Zantukan da kake ni ba zan shaida.
Sakina ki yafe mun.
A'a ni ma ba ni bari ban yafe.
To ya zan yi da kaina?
Halinka yadda abin da ka yau baka duba.
To zan yi muku toshi.
Ko da wale za ka yi mana mu ba mu yarda.
Kai la ilaha illallah na shiga uku dan Allah ki duba. Ke ki ja sakare ke ce kika jawo.
Mu huɗu ne matanka.
A hakunan ku a yau zan dinga kiyayewa.
Ka gyara halayenka.
Zana gyara zan so ku yo jure. Tauraruwa ta Salma Aisha farin wata ce mai haska. Mai adon zinare Ladidi taho da gudu tuji yar. Sakina ce dawisu gun ado da bazarta take jujjuya. Ni ba batun da na ku na tuba gare ku ina da ƙara. Na biya ku sadaki tun da ku ne matan auren sun. Ku kyala wannan gaular sakarai ce za ta zo ta yi ɓata.
Mu huɗu ne matanka.
Ku yi haƙuri ku ɗan ba a sanya iyali.
Gaskiya ko mu kashe ki gidan nan. Faɗa gaskiya munafuka kawai. Faɗa gaskiya, rai faɗa gaskiya ko mun kashe ki? Eh? Faɗa gaskiya munafuka. Ba za ki faɗa gaskiya ba? Faɗa gaskiya na ce miki munafuka. Kina ji na? Ki faɗa gaskiya. Ba za ki faɗa gaskiya ba?
Munafuka ba iya ki faɗi gaskiya, in ku ba haka ba mun sare miki kai a nan gidan. Ki faɗa musu gaskiyar lamari. Ashe duk wani munafurci da yake tashi a gidan ta yake haɗawa. Za ki faɗa musu ko kuwa?
Munafiki banza.
Ke!
Ki kashe shi.
Ba sai kin makure ta ba. Ta faɗi gaskiya ko mun fulle mata kai. Haka dai.
Oda kilama share.
Kai ku ɗaya. A amma alaika lafiya ku shigo mutane kai tsaye. A lafiya za ku shigo mutane haka gida, malam waye kai?
Eh, ku ya kamata in tambaya lafiya.
Babu sallama kawai cewa ba ku kango ne?
Mama?
Masaudu.
Ya aka yi na ganki a cikin wannan yanayi haka?
Me ka haka gidan ubanka ba tare da na shirya ba? Masaudu.
Yaushe ne kin yi kashin shi? Yaushe ne kin yi kashin wannan yaro?
Masaudu.
Hey, yaushe kin yi kashin shi?
Ka tona min asiri.
Dama Masa'udu. Ku zo miyo masa bore.
Eh, talk now.
Akan Masa'udu. Dama wannan shine babanka.
Ina tu ni ban so ki bayyana gaskiyar sirrin a wannan abu ba, ba tare da an biya ne kuɗin contract ɗin da aka ɗauko ni, gaskiya ban ji daɗi ba.
Hey! Allah she buruku.
Ga ka da babban buruku.
Ke ne buruku. Ke ma buruku ne.
Ina ju ki ci gaba da bayani. In ko ba haka ba ciki ke gaya miki. Ki bayani sala sala, in ba haka ba ciki ke gaya miki.
Ki bayani dalla dalla. Talk now.
Don ba ta hanyar aure aka same shi ba.
Eh?
Eh mama. Ni shege ne.
Da masila la.
Lallai wannan shine fa masifa babba.
Ai wannan sai dai a kira shi bala'i babba don ya fi ƙarfin masifa.
Ka tona min asiri, Masa'udu.
Asiri ya gama tonuwa. Asiri ya gama tonuwa.
Orí àpátápátá orí àgbàjẹ́. Òní dá fún.
Hello, Inspector. Eh, mun same su. Yanzu haka ina cikin gidan.
To.
Eh, sai ku zo da mota.
Iye? A tafi da suwa? Malam. A ba sai wanda ya laifi za a tafi da shi ba?
Duka gidan zamu.
Duka gidan? Subhanallah. Baba Tunde. Wahala ya zo.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ban gabatar da kaina ba. Ni ɗan sanda ne na cikin farin kaya SS.
Ai a tunanina wanda ya aikata laifi shi za a kama. Baba Tunde. Wahala ya zo a gidan nan.
Alu maza jangwan zango.
Ku zo miyo masa bore.
To ki tafi da su ina kuma?
Eh, za mu je station ne, za mu yi bincike a kansu.
Suwa da
Sannan akwai waɗannan guda biyu da muka samu hotunan su, yaran da muka kama jiya sun je sun yi fashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gidan DPO. To saboda haka su waɗannan guda biyun za mu tafi da su.
Ai ko lamarin nasu duk ya wuce nan wallahi. Ashe dama da 'yan fashi muke tare ba mu sani ba? Allah ya kyauta. Amma wallahi an yi tsofaffin banza. Kun shiga uku. Kalle su munafukai kawai sun zazzare ido. To asirin ku ya tono.
Wa man daraba huwa lahu wa ma haƙura huta a gidan da Baba Tunde. Hey! Hey!
Ka duba hoton sosai, ni ba ni ba ce. Yanzu kaga kamata dan Allah a wurin.
Sharri aka yi mana fa, ba mu bane ba. Sharri aka yi mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.